To alhamdulillah, to kamar yadda muke magana akan su mahaifa, lalle haƙiƙa suna da daraja, suna da matsayi, dole na daga cikin haƙƙinsu a musu biyayya, ko dai da magana ko da aiki, da dukiya ko da jiki. Idan mutum bai da arziki, ko zai ɗauki kaya a bayansa, ko zai shiga daji ya yi itace, ko zai shiga ƙasa ya taka, ko ya je ya ba da bayansa rana na duka yana noma don ya zo ya rufa wa ma'aifansa asiri, tilas ɗinsa ne. Abinda Allah ta'ala ya zai tambaye shi akai in bai musu biyayya a wannan ba. Ya misaltu da abin da suka umurce shi. Na daga cikin haƙƙin mahaifi akan ɗansa, ya ciyar da shi idan bai da abinci, ya shayar da shi idan bai da abin sha. A wurin ciyarwa da shayarwa, ya tufatar da shi idan bai da tufa, ya sama masa wurin zama idan bai da shi. Waɗannan ba mahaifi kaɗai ba, mahaifi da iyalansa, matansa, ko da ba su ne suka haife ki ko suka haife ka ba, wajibi ne na tilas idan aka ba shi abinci a basu, idan aka suturta shi a suturta su, idan aka ba su shi wurin zama a ba su wurin zama, idan aka ba shi ya sha a ba su sha. Kuma ko su huɗu ne babu mahaifiyarka ko mahaifiyarki a cikin, wajibinka ne. In baka yi ba Allah zai tambaye ka, in baki ba Allah zai tambaye ki. Ba kamar yadda muke ɗauka ba, kamar a ɗauka mahaifi kayan namiji ne kaɗai. To wani bai da namijin, wani bai da namiji. Ya habu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah shi ke ba wani ‘ya'ya mata zur. To yanzu shi kenan wannan sai a ce in bai da abinci shi kenan, tunda bai da ɗa namiji babu mai bashi abinci don ita mace ce. In tana da yanda za ta ciyar da shi, wajibinta ne ta ciyar da shi. Ba sai ɗa namiji ba, dukkan ɗa ɗa ne. Sai dai shi namiji an halicce shi ya fi jarunta da ƙwazo da himma da tsayuwa akan lamura da jajircewa. Don haka a misaltu da abin da suka yi umarni, kar a saba wa mahaifa. Don haka idan yana da yadda zai ciyar da su ba su da shi, ya ciyar da su, ya shayar da su idan ba su da shi, ya musu sutura idan ba su da shi, ya sama musu wurin zama idan ba su da shi, kuma yana da iko shi ko tana da iko. Idan su ya kira su, su amsa amsawa mai kyau. Wane ya ce na'am, ko na'am baba, ko na'am inna, ko dada, ko mama, ya amsa. Duk abin da yake zai sanya musu farin ciki idan yana da iko ya yi musu shi. Duk abin da zai tsare su daga baƙin ciki da ɓacin rai na abin da ba sa so, in yana da iko ya tsare, matuƙar bai saba ma addini ba. Idan yana tare da su yana baya. Na daga cikin haƙƙin mahaifa. Bayan an tashi mata sutura zaki ba mahaifiyarki, sai kin nemi tsohon zani wanda ya kusa ya ainihin yi laushi, sannan ki ce za ki ba ta ba. Mahaifiya fa, Allah ya sawwaka. To don haka mutum in zai magana da su ya sassauta murya, ya shimfiɗa musu fiska, kar ya dinga tsumewa yana ɓata rai, kuma mutum ya yi musu hidima iya iyawarsa. Wani bai yi wa mahaifansa sutura sai in lokacin sallah, a shekara ya musu sau ɗaya, zai yi wa matansa kuma sau 5, 6, 10, 20. Dan abin marmari kullum gidansa yana kawowa in ya fita, su kuma babu su babu ganin kayan marmari. Allahu akbar, Allah ya sawwaka. Don haka mutum ya yi musu hidima.
Kar ya musu tsawa ko da bayan sun girma ko suna cikin rashin lafiya ko suna cikin rauni. Kar mutum ya manta, idan ka ga yanzu sun tsufa, sun yi rauni, sun canza, to kai ma in ba kasawa kai a hanya ba, to kana tafi. Kamar yadda wani matashi da ya ga wani tsoho yana riƙe da itace yana takawa, ya yi dariya, ya ce yaro bari dariya, in ba kasawa kai a hanya ba kai ma kana zuwa. To kai ma haka, idan baka kasa a hanya ba ka shiga kabari, to kai ma za ka taho fa irin matsayin da yake ciki. Kai ma za ka dawo baba, kuma kai ma 'ya'yanka kana son su maka biyayya su kyautata maka. Idan kai aka ce kana matsayin mahaifanka, irin abin da kake musu za a yi maka, za ka ji daɗi? Ba za ka ji daɗi ba. Kai ma kana son a maka biyayya. To ka yi ƙoƙari ka yi wa mahaifanka biyayya, kar sai bayan ba su nan ka dinga cize yatsa, ina ma da suna nan kai kaza. Alamar kenan idan kana musu biyayya, kaman albishir ake maka, ga za ka samu lada, ga kuma insha Allahu kai ma bayan ka zai kyawu. Allah ya samu dace. Duk wanda ya cutar da mahaifansa to ya sani fa kamata dinu tudanu, kai ma za a cutar da kai. Wal jaza'u min jinsil amal. Amma ba wannan kuma ala itlaqihi ba, a gane ce a ɗauka cewa duk wanda aka ga ‘ya'yansa na cutar da shi cewa ya cutar da mahaifansa ne. Lala, jarrabawa tana iya zuwa. Allah ya samu dace. Don haka Allah mai tsarki da ɗaukaka ya sanya matsayin mahaifa matsayi ne wanda yake mai girma ɗaukakakke, inda ya sanya haƙƙinsu bayan haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya haɗa shi da haƙƙinsa shi Allah ta'ala da na manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya faɗa a cikin suratun Nisa aya ta 36, ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Wa abudullaha, ku bautata ma Allah, wala tushriku bihi shay'a, kar ku haɗa shi da kowa. Sai ya ce wa bil walidaini ihsana, so kuma mahaifa a kyautata musu. A suratul Luqman kuma ya ce anishkurli wa liwalidayka, ka gode mini tare da mahaifanka. Manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya gabatar da yin biyayya wa mahaifa akan jihadi fi sabilillah, kamar yadda ya taho a cikin hadithi na Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya yarda da shi. Imamul Bukhari ya fito da wannan hadithi na 527, sannan kuma Imamu Muslim mujalladi na 1 shafi na 62 zuwa 63, wanda wannan hadithi Abdullahi dan Mas'ud Allah ya yarda da shi ya ce ƙultu ya Rasulallahi, ya ce na ce ya manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ayyul amal ahabbu ilallah, ce ya manzon Allah, wani aiki ne ya fi soyuwa a wurin Allah ta'ala? Aikin da ya fi soyuwa a wurin Allah ta'ala wani irin aiki ne ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kun ga sahabbai sukan nemi menene mafifici wanda Allah yake so, su aikata shi don me? Don su samu yardan Allah da amincewar Allah. Ya ce wani irin aiki ne wanda Allah mai tsarki ya ɗaukaka ya fi so ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala as-salatu ala waqtiha, ce sallah akan lokaci shine abin da Allah ya fi so. Allahu akbar. Sai ka ga wani ko wata Ba sa yin sallah sai lokacin sallah ya fita, to sun bar mafifici a wurin Allah. Bari duk wanda ya bar abin da yake mafifici kamar sallah akan lokaci, ha lokacin sallah ya fita, da lafiyansa da hankalinsa da ikonsa, lokacin sallan ya fita, to in yayi sallan a lokacin da shi ya zaɓa yayi, Allah ba zai biya shi ba, don bai yi aikin da Allah zai biya shi ba. Don Allah ya ba shi hankali, ya ba shi lafiya, ya ba shi iko ne masa bauta a wannan lokacin, sannan bai yi ba, ya fitar da bautar ya yi ta a lokacin da yake so, bai isa ba, bai kai ba, Allah ba zai biya shi ba. Wane shi? Shi ne bawa, Allah kuma shi ne Allah. Ya kai bawa, me ya zo maka, me ke gare ka? Sallah. Don wata rayuwa taka ko don wata aba taka, kana iya ƙin yin sallah a lokacinta, ka tsaya ka ci gaba da wani abu wanda bai kai sallan nan ba, sai lokacinta ya fita sannan ka zo ka yi ta. To ba abin da ya kai sallah. Da aka tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, ayyul amal ahabba ila Allah, wani aiki ne fi soyuwa a wurin Allah? Sai ce as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokaci. In ji Abdullahi dan Mas'ud, Allah yadda da shi, qultu thumma ayyu, ya ce sannan sai na ce sannan kuma sai me ya manzo sallallahu alaihi wasallam? Na ji mafifici shine yin sallah akan lokaci, bayan shifa sai me? Yace birrul walidain, yi wa mahaifa biyayya. Ma'ana bin mahaifa akan abin da suke so wanda bai saba ma Allah ba, bai saba ma makarantarwar addini ba, tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Birrul walidain. Ya ce to na ji wannan ya manzon Allah. Thumma ayyu, sannan kuma sai me? Qala al jihadu fi sabilillah. Ya ce sannan sai jihadi domin ɗaukaka addinin Allah, wanda mutum zai je ba da rayuwarsa kakaf don tsare addini. Yana iya zuwa ya rasa rayuwarsa, ya mutu a fagen yaƙi, gaba ɗaya a ce babu shi a duniya. Ya ce wannan bai kai wa iyaye biyayya ba. Daraja da matsayi na mahaifa ya kai inda ya kai. Allahu akbar. Mu duba bayan Allah na ƙware. Ba mahaifan kaɗai biyayyar ke tsayuwa a gare su ba, hatta masoya ma ga mahaifansu da ma haƙyaƙen masoyan mahaifansu ma kyautata mu suke yi, yan haƙa tuƙatihi. Mu duba Abdullahi ɗan Umar, Allah yadda da shi. Wata rana suna tafiya akan hanya, sai ya ga wani mutum, ya ɗauke shi ya ɗora kan alfadarinsa, ya ɗauki rawaninsa ya ɗaura masa, ya ce ya je. Waɗanda yake tare da suka ce, ya kai wane, ai su mutanen ƙauye in ka musu ɗan kaɗan ma za su gode, amma irin wannan abun da kai. Ya ce kun ga wannan da kuke gani, ya ce babansa ya kasance masoyi ne na ɗan Khattabi. Allahu akbar. Wai baban wanda ya kyautata wannan ya kasance masoyin babansa ne, ya yi wa ɗan haka. To yaya kuke tsammani in baban wannan yaron nefa wanda ke son mahaifinsa, yaya zai masa? Yaya kuma yake yi wa mahaifin nasa?
Idan ɗan masoyin mahaifinsa ma yana masa irin wannan kyautatawa, to yaya mahaifansa? Kun ji mutanen kirki. Irin rayuwar da suka yi kenan, bin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam yasa suka rayu lafiya, suka gama lafiya, kuma Allah na yabonsu. Ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yadda da su kuma su ma sun yadda da Allah. Don haka sai ainihin wato biyayya wa mahaifa aka gabatar da shi akan jihadi fi sabilillah. Wannan na nuna muhimmancin haƙƙin mahaifa, wanda da dama yanzu sun yi fatali da shi, ba su damu da shi ba kwata-kwata. Wasu sun ɗauki mahaifa, ai su kam magana su ta rigaya ta wuce, yanzu a zamanin da ba zamaninsu ba ne. Don haka haƙƙinsu shi ne kawai bayan watanni a je a gansu, a shekara a musu kyautatawa ɗaya ko biyu. Wani tsakaninsa da mahaifansa sai in laiha ta zo, shi kenan ya saya musu abin yanka. Wani ko a'a, sai in azumi ya zo ya saya musu ɗan abin buɗe baki. Wani kuma wannan ɗin ma babu. Wal iyadu billah. Mahaifa, Allah ya tsare. Bari ma waɗansu cutar da mahaifan suke. Idan ya je wurin mahaifan ya ta musu tsawa, idan sun umurce shi ya ƙi, idan sun hana shi ya aikata, ya yanke musu zumunci, ya yanke ma maƙyan uwansu zumunci, wanda ko abokin mahaifi, idan mahaifi baya nan, girmama shi biyayya ne wa mahaifin. Kamar yadda hadithi ingantacce tabbata, mutumin da ya tambi mai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, mahaifana bayan sun bar duniya, shin akwai hanyar da zan musu biyayya? Ya ce ka girmama abokansu, kuma ka sadar da zumuncin da babu wanda ke sadar da shi dama sai su, tun da ba sa nan ka sadar da wannan zumunci. Sai haga wani yana ga kamar mahaifansa ba su da ma haƙƙi a kansa, shi yana ga ya zamantowa ne, ya manta cewa shi ɗin nan fa da bayan garinsa da fitsarinsa dukkan ƙazantarsa su ne wanda suka tsaya tsayuwar daka na ganin cewa sun gusar masa shi don ya samu lafiya, suka ciyar da shi, suka shayar da shi, suka masa sutura. Amma yanzu yana ganin su kan ma ba su da wani haƙƙi, ai kenan kaman dama bashi yake bin su sun biya shi. Wace irin tunani ce wannan? Wani irin hankali ne wannan? Bari ma wani za ga yana ƙasƙanta su, yana walaƙanta su, baya girmama su. Kana iya ganinsa yana tafiya da mahaifansa suna riƙe da kaya, baya iya karɓa musu. Kai bari ma wani mahaifansa suna iya zuwa gidansa, amma sai ya kai su wani ƙasƙantaccen wuri ya ajiye su, babu girmama su, babu ɗaukaka su, ya fifita matarsa akan mahaifansa. Idan mahaifansa sun zo babu jin daɗi a gidansa, amma da mahaifan matar za su zo, Dukkan hidima da ƙoƙari da himma, ba abin da ba zai musu ba. Mahaifan matarka ne suka haife ka? Idan da mahaifan naka ba su haife ka ba, da matar za ta ganka ta yadda tana son ka, ha alaƙa ya haɗa ka da mahaifanta? Kuma ma wani irin hankali ne ga mutum da zai iya shi ɓata nasa ya gyara ma wani? Ita kan mahaifanta ƙwarai mahaifanka ne, amma su za ka kyautata musu, kai za ka cutar da naka, za ka harbe naka, za ka ture naka. Wane irin tunani ne? ‘Yan uwanta za a musu goma na arziki, ‘yan uwanka ‘ya'yan mahaifinka su kuma za a musu goma ta tsiya, kuma a cikin gidanka. Wane irin tunani ne? Don haka mahaifa suna da daraja, suna da matsayi, suna da ɗaukaka. Wajibi ne, Allah mai tsarki da ɗaukaka ya tilasta akan menene? Akan bawa dole ya daraja su, dole ba su haƙƙinsu na mahaifa. In yi haka, to ya sauke wannan haƙƙi, kuma Allah zai yadda da shi ya bashi gidan aljanna. Lokaci ya hararo mu, nan za mu dasa aya, da fatan Allah ya taimake mu ya ba mu ikon sauƙi haƙƙin mahaifa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.